Bashir Yahuza Malumfashi ke gabatar maku da bunƙasasshen littafin Taskar Tatsuniyoyi, littafi na 1 zuwa na 14, wallafar Dr. Bukar Usman, OON HFNAL. Ku biyo mu. Taskar Tatsuniyoyi babban kundi ne da ke ƙunshe da ƙananan littattafai guda 14 waɗanda ke ƙunshe da tatsuniyoyi, wallafar Dr. Bukar Usman, OON. Tun da farko an fara wallafa littafin ne ko kuma littafan ne a cikin shekara ta 2009. Daga bisani kuma aka tattara su gaba ɗaya aka saka su cikin wannan kundi da Taskar Tatsuniyoyi a cikin shekara ta 2012, sannan aka sake wallafa su a shekara ta 2022. Kamfanin Gidan Dabino Publishers da ke da mazauni a Kano ne ya aikin wallafa su. Sadaukarwa. Tun da farko marubucin wannan kundi na Taskar Tatsuniyoyi, Dr. Bukar Usman OON, ya bayyana cewa na sadaukar da wannan littafi da Taskar Tatsuniyoyi ga mahaifiyata, wadda tun farko ta fara yi mini tatsuniyoyi a harshen Babur, wato Bura, na ƙasar Biu, jihar Borno, arewa maso gabashin Najeriya. Tsakure daga littafin Mandela. Babban ɗan kishin Afirka, marigayi Dr. Nelson Mandela, ya taɓa yin tsokaci game da tasirin tatsuniya a littafinsa mai taken Nelson Mandela, Conversation with Myself, wanda aka wallafa a shekara ta 2010, inda yake cewa, bayan mun ci abincin dare, mukan zauna da mahaifiyarmu ko da 'yar uwarta tana yi mana tatsuniya da ba mu labarai ko almara waɗanda aka gada daga kaka da kakanni. Kuma labaran kan ba mu nishaɗi matuƙa. Dukkanin irin waɗannan tatsuniyoyi da labarai da almara sukan sa mu yi tunani tare da koya mana dabarun zaman duniya masu amfani, in ji Nelson Mandela. Masu kallonmu da saurare, a nan za mu ɗiga aya a wannan mako a cikin wannan ƙayataccen karatu na Taskar Tatsuniyoyi, sai kuma idan Allah ya kai mu mako mai zuwa, a ci gaba da biyo mu Taskar Tatsuniyoyi.